Iya tashi na ibada na zama mai tsarki. Amma an kawai mujarradin zai yi ta ne ba tare da ya kuɗin cewa na ba akwai matsala ta fata gani. Ba sai ka tsaya ba ka faɗa ba ko ka yi kaza, kawai raya wannan a zuci shi ke na wuce gurin, don ba a talaffuzi da niyya, ba a furta niyya. Na fata gani. Shi yasa ya ce zan yi muku sallah amma ba sallah nake nufin zan yi ba. A yana nufin cewa ba zai yi sallah ta ibada wacce yake tsammanin zai samu lada ba, a zai koya muku yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Sai ce to ai gashi malam ma yana yi, daga shi ma yana jalsatul istisra a cikin sallarsa, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana yi a cikin sallarsa. In kun yi kuma kun yi koyi da irin sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Wa in kana malamai sun tattauna da yawa, amma dai wannan tattaunawar ba za ta hana a aiki da wannan hadisi ba. Wasu daga cikin malamai suke maganar cewa abin ya faru ne ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ƙarshe ƙarshen zai bar duniya sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatar da irin wannan zaman. To sai wasu suke cewa kam abin sunna ta fi ga tsofaffi ko wanda yake da rauni a jikinsa, in ya kafin ya miƙe gaba ɗaya sai ya zo ya ɗan zauna, daga nan sai ya tashi ya tafi. Wannan ba haka ba ne, da ba dalili da ya nuna haka. Na fata an gane, ba wani dalili da ya nuna haka. Kowa zai iya gabatar da wannan sunna, sawa'un tsoho ko yaro ko matashi ko mace ko namiji, kowa zai iya gabatarwa kuma ya samu ladan yin sunna. Hadisi na gaba, ana Abdullahi bin Malik bin Buhaina radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana idza salla farraja bayna yadayhi hatta yabdu bayadu ibtayhi. Wannan hadisin na Abdullahi bin Malik bin Ibn Buhaina radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana idza salla, ya kasance yayin da yake sallah, farraja baina yadayhi, in ya sujada sai ya buɗa tsakanin hannayensa, hatta ya baduwa bayada ibtihi, har sai ka fara hango farin hammatarsa. Shine yadda muka kwatanta cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sujada ba tsukewa yake a buɗe ba, a'a, hannayen yan yatsu su kalli gabas haka sai a buɗe nan. Shine na ce wata ruwaya ta ce in Annabi ya ɗaga hannunsa haka, ƙaramin ɗan akuya zai iya wucewa ta nan. Ina fata an gane. Saboda haka wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai yi sujada, ka tsaya daidai yadda kake, amma sai ka buɗe hannun haka. Wannan yana da alaƙa da cewa kana sallah ne a inda yake da space. Amma idan kana sallah a cikin jam'i, ba za ka rinka tattokara mutane gwiwa kana cewa sunna kuke yi ba. Ina fata an gane. Wannan sai a kama ka da laifi. Dole ka haƙura ka yi sujadar ka daidai yadda ka samu kanka. Ina fata an gane karatu. Sannan akwai wanda kuma za a ga mutum ya miƙe kamar maciji. Inda ya sujada ya miƙe can ya yi kaza ya kafa ta yi wannan da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Yawanci sai ga kamar yan shi'a nan su suka fi irin wannan. Da aka mutum ya miƙe haka kamar sahu biyu zai cinye a wajen sujadar tasa. Wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Ba daidai ba ne. Saboda su suna babbagarwa, kasan su ba sa sujada akan ƙasa. Ba sa sujada akan ƙasa, sai ƙasar Karbala ita ce suke yin sujada a kanta. In ba su same ta ba, in za su sujada suna takura sai su haɗe hannunsu haka, sai su ɗora goshin akan hannu. Kuma yana da ita, to haka zai kulle ta ya zira a aljihu. Duk inda zai sallah sai ya ɗauko ya kwance sai ya rinka ɗora a kai. A'udhu billah, Allah ya kiyaye. Sai da haka ya halatta idan mutum zai sujada ya buɗe hannu sai ya haɗe kafa. A buɗe hannu sai a haɗe kafa. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Hadisi na gaba, an Abi Maslama Sa'id bin Yazid qala sa'altu Anas bin Malik radiyallahu anhu أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ قال نعم. وانا حديث na Abi Maslama Sa'id bin Yazid qala yake cewa sa'altu Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce na tambayi Anas dan Malik, ɗaya daga cikin masu yi wa Annabi hidima, Ya lazanci Annabi shekaru da yawa, wajen 10, 9, kun ga zai san abubuwa da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce na je na tambaye shi cewa akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi alaihi, shin Annabi yana yin sallah da takalmi? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Lalle na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da takalmi. Na fata an gane. Da wannan malamai suka yi hukuncin cewa mutum ya sallah da takalmi ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Ina fata an gane karatu. Sannan kuma abin da za mu ƙara fahimta, sallah da takalmi ko ba wajibi ba ne. Ina fata an gane. Da yawa wani zai ji an karanta hadisi sai ce to shi kenan yanzu mu sunna, yanzu kaza, yanzu kaza da sauransu. Sai aka ce shi wannan aikin sunna ne mubahi, ka shigar da kazanta cikin masallaci kuma bai halatta ba. Ina fata an gane. Saboda haka kaga kenan irin yadda ake sa kafin yanzu a masallaci da sauran abubuwa, in za kowa zai riƙa shigowa masallaci da takalminsa, nan kuma za a bata masallaci. Wani ya taka ruwa, wani ya taka kaza, wani ya yi kaza, sai a zo a tattaka abubuwa, sai ga kafin ko kaza na masallacin ya yi kyau. Saboda haka dan gudun wannan matsalar sai a haƙura da wancan tunda ba wajibi ba ne. Na fata an gane karatu. Amma ba za ka yi inkarin hadisin ba ka ce duk wanda ya yi ba daidai ba. Ta yi wa wani zai yi tafiya, zai je sallar sa a jeji, zai yi kaza, ba za ka hana shi ya ɗabbaka wannan sunna ba. Ya halatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Hadisi na cikin Bukhari, na cikin Muslim, shikenan kuma sai dai a yi shi. Na fata an gane. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo ya riƙa cewa dole kaza, dole kaza, dole kaza da sauransu. Hatta sallar jana'iza ya halatta kowa ya zo ya jera da takalminsa, a yi komai a yi da sauransu. Alhamdulillah, yanzu an fahimta an waye, amma muna yara ba kai saka zo kai sallar jana'iza da takalmi ba. Za a ganin cewa kai da takalmi za a zo, sai ma an shimfiɗa tabarma in za a yi sallar jana'iza. Kaf sai an cika wurin da tabarma, kowa zai zube takalmarsa a can gefe, sannan sai a zo a hahau sau, sai an gama kowa zai tafi ya je nemi nasa. Amma yanzu kaga dan za a yi sallar jana'iza ba a neman shimfiɗa, ba a neman kaza, kowa da takalminsa yake zuwa a jejjeru a yi kaza. Karatu ya ishi kowa, kowa ya waye, an fahimta. Allah ya ba mu ikon kamanta. Haka wannan kada mutum ya karanta ya zo ya ce dole sai an yi, ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Ana nuna maka halaccin abin ne, ba haramun ba ne. Ba kuma ya nuna dole ka makale ka ce kai a lalle dole sai an yi. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زيد بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي العاص بن ربيعة بن عبد شمس، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها. Wannan hadisin na Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar nafila, wa huwa hamilul Umamata binta Zainaba, yana ɗauke da Umama yar Zainab binti Rasulallah, yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Abil As bin Rabi'a bin Abdishams, wanda take babanta shine Abil As bin Rabi'a bin Abdishams. Fa idza sajada wada'aha, idan Annabi zai sujada sai ya ajiye ta a ƙasa, kuma tana zama kenan ko ya kwantar da ita. Wa idza qama hamalaha, amma idan Annabi zai yi aikin da ake yi a tsaye, don kuma sai ya ɗauke ta, sai ya ci gaba da yin sallah da ita. Kun ga ita kuma wannan sunnar Annabi ya yi ta ne a sallar nafila, ba farilla ba. Don bai halatta kai sallar farilla kana ɗauke da yaro ko kana yin wani aiki ba. Amma a nafila gashi Annabi ya taɓa yi, ba yi ya ta yi kullum ba, samu aka ya taɓa yi. Saboda kai ma kana so ka samu ladan sunan, taɓa yi za ka yi, ba mutum zama zai kullum yana yi ba. Akwai sunonin da yin su aka yi kurum shi kenan sai aka wuce. Ina fata an gane karatu, sai ka fahimci irin ba zuwa za ka yi kullum kullum kai ta yi kullum ya zama maka nishaɗi ba. Da Annabi ya ɗauki yarinyar, in yana tsaye sai ya ɗauke ta, in ya tafi ruku'u ko sujada sai ya ajiye ta, haka yi har ya idar da sallarsa. Da aka yi kayi Ka samu ladan sunna, ka samu ladan kayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wannan fuska. Ita wannan Umama ɗin jika ce a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zainab tana ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ne ko? Wanda ya ce a gurin Nana Khadija. Ita Zainab ta auri wanda yake ba musulmi ba ne. A lokacin da musulunci ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara kira cewa a zuwa bauta Allah shi kadai, a daina bauta wa gumaka, a daina kaza, a daina kaza da sauransu. Sai ainihin Qurayshawa suka zo gurin mijinta cewa muna so ka saki 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk yarinyar da kake so, komai matsayin ta, za mu aura maka ita. Su sun yi wannan ne don su bakanta Annabi rai. Shi kuma ya ce a'a, gaskiya shi ba zai iya rabuwa da matarsa ba saboda yana son matarsa, duniyar kirki ce, kaza kaza kaza, ba zai ainihin iya rabuwa da matarsa ba. Ina fata an gane. A lokacin farkon musulunci ba a haramta musulmi ba mace musulma ta auri mushriki ba. A farkon musulunci ba a haramta wannan ba. Ina fatan kun gane karatu. Ba a haramta ba har sai zuwa lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya, ya ce la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. Har sai da aka saukar da wannan ayar sannan ya zama bai halatta mushrika ta, bai halatta musulma afwan ta auri mushriki ba. Saboda malamai suna cewa idan an yi aure, miji shine shugaba, mace tana ƙarƙashin jagorancin mijinta. To idan ya zama mutum mushriki ya auri musulma, yanzu shine shugabanta, tana ƙarƙashin jagorancinta. Kuma hadisi ya ce al-islam ya alu wa la yu'la alai, musulunci shine a sama, ba a hawa sama. Da kaga daga zarar ya zama shine shugaba, ya zama yana saman ta tana ƙasarsa, an hau saman musulunci. Kuma babu wannan a shari'a. Kullum musulmai su ne a sama kullum. Shi ne aka ce inna izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Izza da kuma yana ga Allah da manzansa da musulmai. In kaga an rasa wannan, to wata hanyar aka ɗauka. Sako ya yi yawa, laifi ya yi yawa, kaza ya yi yawa, sai kaskanci ya sai mu gamu da kaskanci. Na fata an gane. To kun ga wannan shi ne dalilin da ya sa shi yar Annabi sallallahu alaihi wasallama take zaune a ƙarƙashin sa, domin lokacin da Annabi ya fara da'awa, musulunci ya zo, Zainab ta karɓi musulunci, ta karɓa, ta yi ƙoƙarin mijinta ya karɓa kuma bai ainihin karɓa ba, amma ita dai ta karɓi musulunci, ta mutu tana ainihin musulma. Ina fata an gane karatu. To da haka ‘yarta ce, jikar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan sallar nafilar da ita. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba na Anas ko? An Anas bin Malik radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa Annabi ya ce i'tadilu fi sujud, ku daidaita lokacin da kuke yin sujada, wala yabsut ahadukum dhira'aihi, kada ɗayan ku ya rinka shimfiɗa hannunsa in bisaqal kal, irin shimfiɗar dabbobi masu farauta. Ma'ana mutum zai yi sujada ya shimfiɗa hannunsa haka. Kun sa akwai masu yi a haka ɗin nan, goshi yana kan hannun kuma an shimfiɗa shi, wani ma za a ga ya rufe ko ina, ya ja nan, ya toshe nan, ya toshe nan, wannan din yana tsakiya. Za ka wannan sujadar ba daidai ba ce. Wanda yake irin wannan sujadar, to sallarsa akwai alamar tambaya. Na fata an gane. Malamai suke cewa an hana mu koyi da dabbobi a cikin sallah. Na farko, an hana mu kada mu rinka yin sujada kamar yadda karnuka ko dabbobi masu farauta suke sujada.
Sannan an hana mu kwakwafan kuciya, mu muke cewa a Hausa, su kuma Larabawa suna cewa caccaken hankaka. An hana mu wannan a sallah. Idan mutum zai sallah da ya daga, in ya dora sujada, inda ka san akan gaushi yake dora haka, an riga an wuce gurin. Wani da tsakanin sujada ta ɗaya da sujada ta biyu ba wani space, shi kenan ya wuce. Nan da nan zai zaka ji ya riga ya gama ya idan musulunci ya hana wannan. Wanda ya irin wannan sallar, lalle Ubangiji ba zai karɓa masa ba. Nan gaba za mu tarar da hadisin wanda ya shiga masallaci, shine ma a nan gaban mu ko ya shiga masallaci, sati mai zuwa za mu karanta shi, yadda annabi ya nuna masa bakai sallah ba saboda wasu dalilai da suka faru a ainihin cikin sallar. Saboda haka kenan da ake buƙata ga mai sallah nutsuwa, ya tara hankalinsa, duk wata hai'a da zai yi a cikin sallah ya kamanta iya iyawarsa. In dai ka yi iya ƙoƙarinka wajen ka yi daidai, ko ba ka yi daidai ɗin ba, Allah zai gafarta maka, saboda ai ka yi iya iyawarka. Sau dama can aka ce ne fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya iyawa. Ma'ana in dai ka gama taɗi iya iyawarka, ka duk wani ƙoƙari da za ka yi wajen ruku'u ka yi cika, ka yi shi, sai aka samu matsala, to za a iya gafarta maka wani. Duk wani ƙoƙari da za ka yi wajen sujadar ka ta cika, ka yi shi, sai aka samu matsala, sujadar ba ta yi ba, Ubangiji subhanahu wataala zai iya gafarta maka. Amma in ya zama kawai ka yi yadda ya ga dama ne, to sai a baka kai ma, sai a baka da ainihin abin da ka zaɓa wa kanka, sai ya zama sallar ta tashi ainihin babu lada. Allah ya kiyaye. Don arkan na sallah wanda ya bar guda ɗaya zai iya rusa masa sallah. Sai sa za ga hatta sallah a ce za a mata sujada ko ruku'u, sai dai a zara ta a kawo wata, ba a mata sujada a gyara ta ko a yi kaza da sauransu. To kaga kai idan kai baka yi wani daidai ba, ya zama sallar ta zama short, ta zama an samu na kaso a cikin sallar, ba ta cika ba ma, ballantana a yi tunanin karɓar lada ko makamancin haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kuma an za mu dakata kamar yadda iyalan da malam ya karanta ko na. Eh, akwai ragowar lokaci, za mu ɗan in akwai tambaya, to babu kuma sai mu ɗauki wani abun sai mu yi magana a kansa insha Allah.
Wannan tambayar ta ƙasar nan da kace ko wace ƙasa ce da kuma wacce 'yan Shi'a suke sa goshin su a kai.
Na. Na.
Ƙasar mece ce kace 'yan Shi'a da kace suna sa goshi a ƙasar, ko ƙasar mece ce kace?
Eh. Karbala.
Oh, Karbala.
Eh, na.
Mene ne ƙasar Karbala?
Can ne yadda aka kashe su Hussein, da ƙasar gurin ita ce suke cewa an ɗebo a kan ta ne za a rinka yin sujada. In kai sujada akan wata ƙasa ba wannan ba, to sai ya zama, Allah ya kiyaye, a bakin su suka ce sallar ba ta yi ba, a'udhu billah, Allah ya kiyaye. To su da ma ba sai sun ga dama ma suke sallah. Ka taɓa jin masallacin yan Shi'a? Ka duba tun daga Zaria Road har zuwa, tun daga Kura har zuwa can ƙarshen Zaria Road, ina ka ji an ce wannan masallacin na yan Shi'a ne? Na fata an gane. A samun ne ka je ka duba, ka ta tafiya masallacin da za a ce wannan gashi masallacin na yan Shi'a ne, ka nemo shi. Za ka sha wahala kafin ka samu. Kaga tun daga nan za ka ga cewa akwai alamar tambaya. Sallar za a yi ba masallaci, addinin za a yi ba masallaci da sauransu. Allah ya kiyaye. Za a ga majoratin duk abin su yana karewa a jarida ne. Sa da siyasa da Shi'a ba ta da bambanci, gara ma siyasa. To da ita siyasa ma Allah ana yin abin da za a zo a tabbatar da maslaha a cikin al'umma, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Amma su kullum aka zauna, wani bai cancanci kalifanci ba, wani ne ya cancanta, a ƙwace kaza daga gurin wani, a yi kaza, kuma da jarida za a rinka ɗaukowa ne maka wa'azi. A tun daga nan za ka san cewa an samu matsala, an shiga dawa. Allah ya kiyaye. Akwai zaman kwamitin masallaci, tambaya za ka yi? Me ce tambayar?
Misali yanzu a ce inda ake sallah, misali irin a ƙauye haka, ƙauye, to sai kasance irin tsofaffi masu jan sallah haka.
Na? Eh. Sai kasance?
Tsofaffi masu jan sallah,
Eh.
misali sallar magariba ko isha ko asuba haka, wanda ba a bayyana karatu.
Na.
To sai kasance kuma karatun Fatiha da ƙul huwallahu a ciki.
Na. Na.
To sallar mutum ya sallar
Yana magana cewa wai Idan mutum ya je masallaci haka kamar ƙauye, yawanci sai ka ji limamai suna wucewa kuma an yi sallar amma suratul Fatiha ba ta zo ba. Kuma ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Duk wanda bai karanta suratul Fatiha a sallarsa ba, ba sallah tattare da shi. Shine yake cewa idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan halin ya zai yi? Abinda wasu malaman suke cewa, in dai har ka je garin kana zaune, limamin da yake shi ne yake ba da sallah, to lalle za ka je ka bi shi sallah. Idan an idar sai ka koma gida sai ka sake yin wata, ko kuma ka fara yin taka a gida, in ya tayar sai ka zo ka ƙara binsa sai ka yi. Saboda musulunci baya son rigima, ba a son tashin hankali. Kar ka yi abin da zai rinka ganin cewa baka kana kyamarsa ko baka son sa binsa sallah. In dai ba za ka iya gyara masa ba, to dole sai dai ka hakura ka yi wannan yanayi. Wasu kuma suka ce a maslahar yadda za ka yi shine ka zo ka yi kabbara ka yi sallah a bayansa, amma a duk lokacin da yake karatun Fatiha kana maimaita taka a zuci. Dama mai isa aka ce mamu kada ya yi karatu ana sallah? Saboda sauraron karatun liman. To in ya zama kuma liman baya karatu ba, sai ka yi naka. Ne baya karatu ba daidai ke yi ba, kaga kama ba a yi. Na fata an gane karatu. To a daidai lokacin sai ka yi naka a zuci, saboda ba a yi. Wanda ake biya ya bai yi ba, ba daidai ba ne. Haka sai ka yi naka a zuci, ka gan kai idan da sallar ka ba magana idan da sallah, ba magana sakewa. Wannan an samu asali lokacin da ake wani ya kawo ƙara cewa shuwa limamansu suna jirkinta musu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi taku a gida, kuma in sun tada tasu ku fito ku bi su. Haka ma ya samu a zamanin Hajjaj, shi ma ya rinka jirkinta sallah. Sai a zo masallacin Juma'a, amma sai a tafi bayan la'asar, bayan kaza ma ba a tada sallah ba. Ana ta abubuwa, ana ta kaza kala kala. To haka mutane sai kai sallar ka a gida sai kuma ka tafi masallaci, saboda zuwa sallar jam'i wajibi ne. Wanda baya zuwa sallar jam'i yana da alamar munafurci. To ka kai in baka zo ba kuma dole za a kalle ka da wannan. Ina fata an gane karatu. Haka sai mutum ya yi domin a zauna lafiya. In za ka iya gyara masa kuma sai ka samu limamin a gefe, sai ku tattauna da shi, sai ka gyara masa. In Allah ya sa ba shi da girman kai, ka taimaki kanka, shi ma ka taimake shi. In yana da girman kai ne dai zai nuna maka cewa tukan haife ka yake yi ko dukkan haifi babanka yake yi. Saboda haka yanzu ba haka da ikon ka zo ka ce za ka gyara masa ko makamancin haka. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Na taɓa zuwa wani ƙauye ne sallah a bayan wani liman. Bayan an idar da sallah sai nake cewa da wani, to yau dai mun zo mun yi sallar Juma'a, amma ni dai iya ilimi na da kuma iya ɗan abin da na saurara, limamin nan tun da ya ɗauki lasifika ya buɗe bakinsa har ya rufe, ban ji ya yi wani abu da zan ce wani abin daidai a kan shi ba. Duk abin duka, wannan ya daki wannan, wannan ya daki wannan. Tun daga nan na san cewa mutanen ƙauye suna cikin wani yanayi, sai dai addu'a kawai. Na ce yanzu kuma kowa a cikin masallacin nan ba wanda ya ji cewa wannan abu akwai kuskure ko ba haka ba ne? Kowa kawai yana ganin an riga an gama intaha. Daga nan za ka san akwai aiki, akwai aiki a wurin masu da'awa. Akwai ‘yan uwanmu in ka je ƙauye ka ga yadda suke ibada, za ka san cewa wannan musulunci mako ya zo musu. Na fata an gane, anya ba a baki ba ne kawai suka ji cewa ana akwai wasu musulmai, akwai kaza, su ma suka zo nan suna kamantawa. Anya hakikan abin da yake cikin musulunci mako ya zo musu. Na fata an gane, shi ne za ka jawo mutum wankan maganar wankan janaba, ya buɗe baki yana cewa a'udhu billahi, ya'yana tara ban taɓa zina ba, saboda haka ni ban taɓa yin wankan janaba ba. Ina fata an gane, ƙwarai ko yake shi bai taɓa zina ba, ‘ya'yansa tara kuma bai taɓa yin zina ba, ballantana ce je wankan janaba. Kaga yanzu ‘ya'ya tara, shi Allah ɗan da shekara 20 yana cewa iyalinsa bai taɓa yin wanka ba. Shi ya ɗauka sai wanda ya zina shi ne zai wanka, amma shi wanda yake matarsa ce ta halal ne, wankan ne za a je a wajabta masa yi. A tun daga nan za ka san cewa akwai matsala. To wannan shugaban kenan, ina ga wanda ake shugabanta, a ina ga wanda ake shugabanta. Na fata an gane. Kaga mutum yana azumi, kafin a yi awa 2 ma ya karya abinsa, ya fita daga cikin wani azumi ya shiga wani yanayi, kawai sai dai kishirwa da zai zauna ya mokaɗe ya rame ya bushe ba tare da ya samu Ba tare da ya samu wani lada ba da sauransu. Da gaskiya yana da kyau in dai an samu dama a tsara yadda za a rinka kai wa 'yan uwa na ƙauye ziyara, ana koya musu addini. Ba sai ka je ka kawo musu wani karatu, wani katon littafi da wani kaza ba. Wallahi da Hausa akwai ƙauyen da za ka iya shekara 5 kana zuwa kana bayani da Hausa ba ka ɗauki littafi ba. Yau tsarki, gobe alwala, jibiya ake kaza, gata kaza, gata kaza, ka gaya musu akwai bambanci, haramun ne namiji ya taɓa mace, haramun ne ka haka. Za ka iya zuwa ƙauye ka ga mutum ya kama matar yayansa suna kokawa, sai a ce wasan kada kaza kaza ne da sauran. Shi baya jin cewa wannan abun haram ne. Gidaje ba gate, wannan ya shiga nan ka fita, ko ina za ka iya shiga ka fita. Za zinace zinace yawa, kaza ya yawa, waye yawa da sauransu. Inda damuna ta zo a koma gona a kare. Ana gama gona, abin da ya noma ga matarsa da 'ya'yansa kuma zai ciyar da su ba, sai ya ɗiba ya siyar, sai kuma ya je ya karo wata matar. A fata gane waɗannan na gidan dama baya ci da su kuma ba zai iya ba. Yanzu kuma da ya samu kuɗin ya siyar ya ƙaro wata, haka kuma za a ci gaba da zama. Duk wacce ya gaba ta masa wasu ya sake ta, sai ta wuce, Allah ya kai mu kaka. Da kaka ta zo sai ya tara, sai ya kaza. Kaga duk irin wannan suna da buƙatar wa'azantarwa, suna buƙatar taujihi da nuna musu me ya kamata, me ya kaza kaza na rayuwa da sauransu. Allah ya samu dace. Haka mu ma ire-iren matasanmu da muke zaune da su, su kansu su ma suna da buƙatar taujihi. At-tawjih wal irshad shine guiding and counseling. Yana da kyau a samu wannan a cikin al'umma, don al'ummar mu tana da buƙatar taujihi da kuma irshad. Za a ga mutum shi da kansa bai san matsalarsa ba. Inda za ka tambaye shi sosai ka ce wai kai me yake damun ka, ce shi ma dai ya san yana da matsala, amma wallahi ya rasa gane me yake damunsa. Ina so in yi karatu na kasa, ina so kaza kaza na kasa, ina son waye na kasa. Ya rasa gane menene hakikanin kuma abin da ya rasa shi. Kaga irin wannan dole sai ya je an wajjaha shi, sai an nabbaha shi, an tattauna, an ji meye matsalar, meye kaza, meye kaza, sai a ga ya za a samu mafita, ya za a samu gyara, ya za a samu nasara. Ba ka ba sai ya kare a waya, ya karar da shekarunsa a banza da wofi, sai ya tsufa sannan sai ya waiwaya kuma ya ce bai isa ban yi wasu abubuwa, bai isa ba, bai isa ba. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ba mu ikon kamantawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kana yin ruku'u kana sai liman ya ɗago, baka samu yin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba.
Baka samu liman a rukun ba?
Eh, wannan sallar sai ka sake yin wata ka mayar da ita Eh, raka'a.
Na'am. Raka'a da ko? Yawwa, duk wanda bai samu liman a cikin ruku'u ba, kana zuwa liman ya dago daga ruku'u sai ka bi shi sallah. Amma in an idar ba za ka ƙirga da wannan raka'a ba. Amma da a ce ka sami liman a cikin ruku'u za ka ƙirga da wannan raka'a. Sannan idan mutum ya zo bin sallah, ko da abin da ya rage kana ganin da ka zauna za a ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka zauna kai ma a yi wannan sallama da kai. Da yawa sai ga mutum ya ja gefe ya tsaya ana zaman tafiya. Ana idarwa kuma sai ya tada tasa. Kaga baka samu ladan jam'i ba. Ai ta aka ce wa ma adraktu, ko dan yaya ka samu kai ka bi, za ka samu ladan jam'i. Ina fata an gane, za ka samu ladan jam'i. Magana ka samu raka'a shine baka da raka'a. Allah ya samu dace. Na wa alaikum salam.
In kana tafiya
Kana wai kana tafiya yana dagowa, to ai ya aka kaga ya dago bayan ka tafi?
kana tafiya
Ko ba kai ka tafi ruku, ya aka kaga ya dago? A wai sai ka jira sami Allahu liman hamidahu, sallar ka tayi kuma kana da wannan raka'a. Na'am.
Malam, tambayar da yake rubutawa cewa bai yi tasbihi ba sannan ya ɗago.
Eh, kana tafiya liman yana dagowa, ruku'un ka yana nan kuma ka samu raka'a.
Yawwa, zai tasbihi.
Ƙwarai kuwa an samu raka'a. Na'am.
Akramakallah, kamar wancan da kai bayanin cewa masu wanda ba su wankan janaba wanda ba su wankan janaba ɗin nan da kai bayanin su.
Na'am. Wanda ba sa
Wankan janaba wanda kai bayanin su yanzu.
Eh.
Malam, suka tuba suka mutu a haka, me makomarsu?
Eh.
In ya mutu a haka, me makomarsu?
Ai riga in mutum ya riga ya mutu, hukuncin sai na ga Allah. Yana magana cewa kamar yanzu wanda baya wankan janabar nan, ka gaba ɗaya shi ibadarsa sai a hankali. To in ya mutu wai mai hukuncin sa? Hukuncin sai na wurin Allah. Ai in mutum ya riga ya mutu sai dai a masa addu'a. Duk irin laifin mutum, duk irin yadda kake ganin girman sabansa, in ya mutu daga hannu ka roƙa masa gafara Allah. Ubangiji subhanahu wataala mai gafara ne kuma zai iya gafarta wa kowa. Sannan bai halatta duk laifin mutum in ya mutu ka buɗe baki ka ce Allah bai gafarta masa ba. An kai shishigi sai a bata aikin ka, shi sai a gafarta masa. A kawai idan mutum ya mutu kadai abin da ake buƙata a nema masa gafara, a masa istighfari. Ina fata an gane. Na'am.
Jiya ban yi maganar zaman kwamitin masallaci da muka fara tattaunawa ba. Alhamdulillah, kusan Allah subhanahu wataala ya sa abun albarka. Duk da an samu ƙarancin sanarwar, na ji dan faɗa a gurin karatu haka, sannan amma sanarwar kamar ba ta gani ba sosai. To da Allah kusan kowa ya ji yanzu, gobe ne za a riƙa zama ne duk bayan sati biyu, duk bayan sati biyu, ranar Lahadi. Saboda gobe ne zai cika sati 2. Yana da kyau mu halarta da Allah, don halarta ita za ta ba da dama wannan ya kawo shawararsa, wannan ya kawo shawararsa, wannan ya kawo shawararsa, sai a haɗa ƙarfi da ƙarfi, sai ga abun an samu abun da ake buƙata sosan gaske. Saboda daga cikin abun da yake taimakawa yake rayar da al'umma, yake rayar da unguwa, akwai irin wannan tattaunawa. Akwai matsalolin da in ba a zauna ba ba za a san su ba.